إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke a nan sabuwar unguwa Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Litinin, 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin suratul Shu'ara. Jiya mun tsaya aya ta 104, mun gama da kissa Annabi Ibrahim. Yau za mu tashi aya ta 105, farkon kissa Annabi Nuhu. Kazzabat qaumu Nuhin al-mursalin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذبت قوم نوح المرسلين. إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون. إني لكم رسول أمين. فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر، إن أجري إلا على رب العالمين. فاتقوا الله وأطيعون.
Bayan Allah ya ba mu labarin Annabi Musa, ku tuna wannan surar tana lallashin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, tana ba shi labarin annabawa da manzanni da aka aiko kafin shi, da yadda mutanensu suka ƙaryata su, da yadda aƙiba ƙarshe, mummunan ƙarshe ya koma ga waɗanda suka ƙaryata annabawan su suka yi nasara. Don haka abin da sura ke cewa, ya kai annabi, ka yi haƙuri. Wayannan mutanen naka na Makka da suke ƙaryata ka, ba kai aka fara ƙaryatawa ba. Kuma duk lokacin da aka ƙaryata wani annabi, ƙarshen lamari yana kasancewa shi annabin shi ke samun nasara, shi annabin shi ke rinjaye, wanda ke suka ƙaryata shi su suke tozarta, ko a nan duniya ko a lahira, ko a duniya da lahira duka. An ba mu labarin yadda mutanen Annabi Musa suka tozarta, watan Fir'auna da mutane ne suka tozarta, Allah ya nutse shi a cikin ruwa, ya nutse su a cikin ruwa, kuma ranar lahira za su tashi cikin azaba mai tsanani. An gaya mana yadda Annabi Ibrahim ya samu nasara akan baban shi da mutanen shi, har na karanta muku hadisi cikin Sahih Bukhari a jiya yadda makomarsu za ta koma ranar alkiyama. Yanzu kuma sai Allah ya kawo mana kissa annabawa guda biyar jere da juna. Su ne Annabi Nuhu da Annabi Hudu da Annabi Salihu da Annabi Lutu da Annabi Shu'aibu. Mafi yawa Allah yana kawo su ne jere a juna a ko'ina, domin za mu ji duk manzancinsu da risala, watan saƙon da aka ba su yayi kama da juna. Za mu ji kowane su abin da yake kiran mutane ne abu guda suke kira, sai dai kowane su akan samu wani laifi kuma ƙari wanda bai kai wancan babban laifin ba wanda mutane ne ka yi. Watan dukkan wayannan annabawa dukkaninsu sun zo ne suna kiran babban saƙo ɗaya, kuma duk da lafazin da suke gaya ma mutanensu lafazi ne wanda ya kama da juna, kamar yadda za mu ji a yau. Sai Allah ya fara mana da Annabi Nuhu, domin Annabi Nuhu shine manzo na farko da aka fara aikowa. Annabi Nuhu shine wanda Allah ya fara aikowa. Ya zo cikin Sahih Bukhari, idan aka zo neman ceto ranar lahira, idan aka zo neman ceto ranar lahira, za a je inda Annabi Nuhu a ce, Annabi Nuhu, kai ne manzo na farko da Allah ya fara aikowa. Shi Annabi Adamu annabi ne, amma ba manzo ba ne, ba ga kowa aka aiko shi ba, domin shi ya aka fara saukowa. In ka ce aiko shi, ga wa aka aiko shi?
Shi ya zo ya haifi kowa ma, kowa ɗiya ne ne. Don haka shi bai iske kowa ba, ba aiko shi inda kowa ba, ya ci itaciya ne cikin aljanna, sai Allah ya sauko da shi a nan duniya. Amma annabi ne kuma shi ne uba ga annabawa da manzanni da kuma mutanen duniya gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kullukum min Adam wa Adamu min turab, dukkaninku daga annabi Adam ne, amma annabi Adam an aiko shi, shi kuma an halicce shi da ƙasa. Mutanen annabi Nuhu, mutanen annabi Adamu lokacin sai dai su yi wani sabo kamar yadda 'ya'ya ne guda biyu, ɗayan ya kashe ɗaya, amma ba su san shirka ba. Mutane annabi Adamu wanda ya zauna tare da su, ɗiya ne da jikoki ne, ba su san shirka ba, ba su san wani abauta ma wani Allah ba. Haka suka yi ta tafiya har shekara 1000 da lokacin da aka sauko da annabi Adamu ba a san shirka ba, kamar yadda hadisi ya tabbata, hadisi Abdullah bin Abbas a cikin Sahih Bukhari, cewa mutane sun kasance har ƙarni 10 ba su san shirka ba, sai da suna bauta ma Allah shi kadai, sai da mutane suka riki Wudda da Suwa'a da Yagutha da Ya'uka da Nasra a matsayin wasu mutanen kirki salihai bayan Allah, suka dinga girmama su. Sannan daga baya shaidan ya zo ya ce ma ɗiya da jikoki, iyayenku waɗannan abubuwan suke bauta ma. Sai Allah ya aiko annabi Nuhu domin ya ce a bauta ma Allah, Allah shi kadai. Don haka aikowa na a ce aiko manzo, a ce rasulun nabiyun, nabiyun rasulun, ko nabiyun mursal, annabi Nuhu alaihi salam shine na farko. Don haka sai Allah ya ba mu kissa ta yi. Sai Allah ya ce kazzabat qaumu nuhinil mursalina, mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata manzanni. Kuma manzo ɗaya aka aiko musu shine annabi Nuhu, amma Allah sai ce sun ƙaryata manzanni. Don wanda ya ƙaryata manzo ɗaya kamar ya ƙaryata dukkanin manzanni ne. In ka zo ka ce ni gaba ɗaya kowane manzo na yarda da shi, duk annabawan da Allah ya aiko, amma banda annabi Idrisa, to imaninka da annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, imaninka da annabi Ibrahim bai yi ba, imaninka da annabi Adamu bai yi ba. In ka ƙaryata annabi ɗaya ko manzo ɗaya, to hukuncinka hukuncin wanda ya ƙaryata dukkanin manzanni. Don shi Allah yana yabon wannan al'umma a ƙarshen suratul Baqara, yake cewa amana rasulu.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Allah ce amanar rasul bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Manzo yayi imani da abin da aka saukar gare shi daga ubangijin shi, haka mu'minnai su ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da duk wanda ya biyo bayan su, su ma sun yi imani. Amana rasul bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'min kullun amana billahi. Kowanne cikin mu'minai ya imani da Allah, wa mala'ikatihi da mala'ikun shi, wa kutubihi da littafan shi, wa rusulihi da manzannin shi. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Ba mu bambancewa tsakanin kowanne daga cikin manzanni ne. Kowanne inda manzon Allah ne, ya tabbata manzon Allah ne, mun yadda da shi, mun yi imani da shi. Don shi annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gaya muna kamar da yake cikin Sahih Muslim, hadisin Jibril da ya zo yana tambaya, fa akhbirni anil iman, qala an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Cikin rukunnan imani sai ka yi imani da dukkan manzannin Allah. Kuma haka wannan jama'a take ta musulmi. Jama'ar da ba ta musulmi ba, wasu su kaga jama'ar Yahudawa, Yahudawa ba su imani da annabi Isa ba, ba su ma yadda da ɗan ƙwarai ba ne, mugunyan magana suke faɗa mai. Wa qauluhum fi Maryama buhtanan azima, suna ƙirƙirin ƙarya ga, wa qaulihim fi Maryama buhtanan azima, suna ƙirƙirin ƙarya game da Maryama, nana Maryama, suna yi mata ƙazafin ta biyo ta wata hanya ta same shi. Yahudawa ba su yadda da annabi Isa ba, ba su yadda da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Nasara sun yadda da annabi Isa da annabi Musa da sauransu, ba su yadda da annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Imanin da suka wa duk waɗancan manzannin bai yi amfani ba, saboda ɗaya ba su imani da manzo ɗaya ba. Don haka ko kai yau aka samu wani manzo ko annabi kace baka yadda da shi ba, to ko ka yadda da annabi sallallahu alaihi wasallam, imanin da kai da shi bai amfani in baka yadda da wancan ba. Don haka Allah ce kazzabat qaumu nuhinil mursalin.
Za mu ji dukkanin su, ko Adawa ya zo haka Allah zai gaya musu. Wanda ya ƙaryata manzo ɗaya kamar wanda ya ƙaryata dukkanin manzanni ne. Don haka ba izgili da manzo, ba izgili don shi. Wani riwaya annabi ke kada ku fifita ni akan Yunus bin Matta. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin, amma yake cewa kar ku fifita ni akan Yunus bin Matta, domin kar ya kasance an samu reni ko walakanci daga gare ka zuwa ga wani annabi. Don shi Ahlus sunnati wal jama'a bancin sun yi imani da dukkanin annabawa kuma suna girmama su, sun yarda da dukkanin sahabbai kuma suna girmama su, suka yarda da dukkan waliyai da magabata kuma suna girmama su. Wannan haka ake so musulmi ya kasance, haka yake so Ahlus sunna ya kasance. Amma sukan wasu cikin manzanni ko wasu cikin sahabbai ko wasu cikin magabata managarta, wannan kuskure ne, kuma hanya ce wadda ba ta bullewa, hanya ce wadda ba miƙaƙƙa ba. Sai Allah ya ce ya suka ƙaryata shi, iz qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaqun. Lokacin da ɗan uwansu Nuhu ya ce musu, shin ba za ku ji tsoron Allah ba? Ɗan uwa na ƙabila ake nufi, watan ƙabilar su ɗaya. Kamar yadda Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم.
Allah ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Ba mu aiko wani manzo ba sai da halshin mutane ne domin ya musu bayani. Don haka annabi Nuhu Allah ya ce iz qala lahum akhuhum Nuhun. Allah na magana kahirai sai ya ce dan uwansu Nuhu. Wannan dan uwa ne na ko dai jini tunda ya haɗa alaka da wasunsu suna gari ɗaya, ko kuma dan uwa na yare na kabila da Allah ya ce ba mu aika wani manzo ba sai da yaren mutanen shi domin ya yi musu bayani. Wannan ayat wasu malamai ke kafa hujja da ita kan cewa ya kamata a yi ma mutane huɗuba da yarensu, da yaren da suke ji. In ka tara mutane gaba ɗaya gabanka ba su jin yare, ka dinga yi musu wa'azi da Larabci, abin da ka yi akwai wata fa'ida? Ka tara mutane gaba ɗaya, wayannan mutanen gaba ɗaya Hausawa ne, ba mai jin Yarbanci, sai ka dinga yi musu wa'azin da Yarbanci, kana ta yi musu wa'azi da Yarbanci, kaga ko ba su ji ba ko ba su aiki ba, babu fa'ida. Haka yi musu wa'azi da Fulatanci in ba su ji, ko da Larabci in ba su ji. Don haka huɗubar Juma'a ya kamata a yi ma mutane da yaren da suka ji, domin wa'azi ne a ɗauke, ayoyin Ƙur'ani ne a ɗauke, hadisan manzo Allah ne, tsoratarwa ne. In kawo mutum da yaren da bai ji, bai fahimta ka, bai samun natsuwa, bai samun gamsuwa, bai samun wa'aztuwa, bai samun tsoratarwa. Don shi wata kuke ganin sai a haɗa huɗuba a yi da Larabci, a yi da Hausa. Wata a yi da Larabci saboda Larabci ake, malamai sun ce a sa Larabci ko ɗaya ko biyu, a dai sa wani abu da ke nuna cewa harkar musulunci ce. Sannan kuma akwai wata fa'ida, wani malami ya ce in aka mai da huɗuba ba a yi sa Larabci, to kowa ma limamin Juma'a zai zama, babu bambanci. Ya ce ba da Hausa ba ne kawai magana ne, kawai ya hau minbari ya zagi wanda yake so ya zagi, ya ce ku tashi ku yi sallah kawai, a tashi a yi shi sallah. Don shi wata akwai ɗan aji a ɗan ban Larabcin ciki, sai ya kasance cewa in kana jin tsoro ya za ka yi Larabci dole ka zauna, ko kana son ka zagi wani sai dai ka koma Facebook ɗinka ka yi zagin ka, wanda ya ga dama ya bi ka, wanda ya ga dama ya bi ka can. Mutane sun sha bamban. Akwai inda Larabci ɗaya ke da huɗuba, ko kuna ji ko ba ku ji, ko kun so ko ba ku so ba, huɗu Larabci ɗaya ke. Akwai inda kuma ko Larabci ba a sawa. A wannan masallacin na san wata wani liman ya taɓa ba da sallah wannan masallacin, sai ya yi sai da Hausa ɗai. Ana gamawa wani tashi da ciyan sahu biyu saura na ƙarshe, malam yau ba a yi huɗuba ba, masallaci na cike, ya fara bala'i, aka yi ta rigima, ce yau ba a yi huɗuba ba, saboda wai da Hausa aka yi ta yi gaba ɗaya. Kun ga haka shi su abin da yake so dole a dai a yi da Larabci. Wata yana na tafi Ingila, Juma'a da zan bai ta farko sai ni rabi yadda muke na rabi Larabci rabi Turanci. Sai suka taso min bayan ƙare, mista za a yi mana Larabci, ba mu jin Larabci, wannan ba daidai ba ne. Suwa suka yi ta waye, don me za a sa Larabci cikin huɗuba? To shi ma wace da muka mai bayanin cewa daidai ne, karanta mai wannan ayat da Allah ran mai karanta cewa haka malamai suka ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahu. Don haka malamai sun ba da fatawa cewa a huɗuba ana son a yi da yaren da mutane ka ji. Su ma wa'ancan nace musu kun ga nasa Turanci, amma huɗuba da Larabci malamai sun ce ya kamata huɗuba ta ƙunshi wani abu na Larabci. Ma haka malaman da suka ba da fatawa cewa yana halatta kowa in garin Yarbawa ne a yi musu huɗuba da Yarbanci, in garin Ibo ne a yi musu da Ibo, in garin Fulani ne a yi musu da Filatanci, in garin Hausawa ne a yi musu da Hausa, in garin Turawa ne a yi musu da Turanci. To amma ya kamata a sa Larabci, domin Ƙur'anin da hadisin da Larabci aka saukar da su. Musuluncin har yanzu da Larabci, ɗimi-ɗimin Larabcin shi ke ƙara tabbatar da cewa wannan wani abu ne wanda yake musulunci ne. Don haka yana da kyawu a sa Larabci, a sa Hausa. Duk da yawa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Kuma don shi ake tafsiri, domin a gaya ma mutane Ƙur'anin nan da ake saukar suwa yanzu ga ya bi lisani qaumika, da harshen mutanenka, domin ka fahimta, domin ya kasance bayani ya isko ma. Annabi Nuhu ya ce mutane, ya ce inni lakum rasulun amin. Ku kiyaye wannan, kowanne annabi da za mu karanta yau sai ya faɗi wannan. Inni lakum rasulun amin, ni manzo niki gare ku kuma amintacce. Za mu ji in ta zo ga wani annabi, da ta zo ga wani annabi, sai mu haɗe mu ƙara yin bayani. Sai Allah ya ce fattaqullaha wa ati'un. In ji shi annabi Nuhu yake cewa Allah yake gaya muna, ya ce fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah, ku yi mini da'a. Kun ga sako ne, ni manzo nake zuwa gare ku kuma amintaccen manzo. Ku ji tsoron Allah, ku yi saunan Allah, ku aikata abin da ya ce ku aikata, ku nisanci abin da ya hana ku aikatawa. Wa ati'un, kuma ku yi min da'a, ni manzo ne. Haka ake wa Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله.
Addini bai yiwuwa in ba a wa manzanni da'a ba, dole sai an wa manzanni da'a, shine addini. Abinda annabi ne ya ce fattaqullaha, za mu ji zai maimaita musu wannan hasso biyu, ku ji tsoron Allah, wa ati'un, ku yi min da'a. Don haka ko lahira aka je, abin da za a tambayan mutane, ma za a jabtumul mursalina, mi kuka an samu manzanni? Haka ake tambaya. Ba tambaya ka mi ka an samu malami wani, mi ka an samu shehi wani, ya ka an samu wani. Manzanni ake cewa, ma za a jabtumul mursalina, mi kuka an samu manzanni da suka zo inda kuke. Don haka kowa ya ji girman manzon Allah, ya ji da abin da manzon Allah ya faɗi ake yin da'a. Idan ka soke hadisan manzon Allah, ka soke Qur'ani, saboda Qur'ani ya ce ayi mai da'a, ka ce wannan aya ita ma ba amfani da ita domin babu hadisan, bale a ce har ayi ma manzo da'a, babu hadisan da za a manzo da'a a kansu. Sai ci gaba da cewa wa ma as'alukum alaihi min ajrin, ba ni tambaye ku ban lada aikin da nake yi. Manzanni duk da suka zo ba su tambaye a ba su komai ba. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, kuma ban tambaye ku ban lada. Na kawo muku hanyar da za ta tsarshe ku daga bautar bayan Allah zuwa bautar Allah ubangijin talikai. Na zo muku da hanyar da za ta tsarsar da ku daga wuta zuwa aljanna, har hanyar da za ta tsarsar da ku daga matsatsi da wahala zuwa jin daɗi da samun nasara. Amma kuma ba ko sisi nake nema ba, ba kuɗi nake tambaya ba. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, kuma ba ni tambaye ku wani lada. In ajriya illa ala rabbil alamin, lada ta tana nan ga ubangijin talikai. Ubangijin talikai shi ɗaya ka iya ban lada. Da manzanni da malamai masu wa'azi duk haka ya kamata su ɗauka cewa Allah ɗaya ka iya ba su ladar su. Abinda suke yi ya kasance don Allah ake yi, ba don neman lada ba, ba don neman wani ya baka ba, ba don neman a yi bambaɗanci da shi ba, ba don neman a yi fadanci da shi ba, ba don neman a samu abin duniya da shi ba. Abinda ake so, in ajriya illa ala rabbil alamin. Sai ƙara ce musu fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah, ku yi saunan Allah, ku bi dokokin Allah, ni kuma ku yi min da'a. Har sau biyu na faɗa musu haka. Amma da suka tashi mi suka ce mai? Qalu anu'minu laka.
قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. قال وما علمي بما كانوا يعملون. إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون.
In ana illa nadhir. Wa ma ana
وما أنا بطارد المؤمنين. إن أنا إلا نذير مبين.
Qalu, sai mutane annabi Nuhu suka ce anu'minu laka, yanzu za mu yi imani da kai, wacce ba akal arzalun, ga yako kaskastattu cikin mu, talakawa marasa manyan sana'a suka yi imani da kai. Mutane da yawa suna ganin cewa Tunda ƙananan mutane ke zuwa makaranta, don shi ɗaya ba su zuwa makaranta wajen koyon addini. Wannan tunanin ya yi kama da tunanin kafirai, tunanin mutanen Annabi Nuhu. Anu'minu laka, yanzu za mu yi imani da kai, wattaba'akal arzalun, ga ya talakawa waɗanda ba su da komai, mafi daraja ta ƙasa cikin mu suka imani da kai. Wannan addinin ba addinin masu kuɗi ba ne, don haka mu masu kuɗi ne, muna jiran sai addinin masu kuɗi muke yi. Cikin abin da ya ban mamaki, wata ran na ga wani yana sallah, mun yi sallah tare da shi, sai ya aza hannu na haka, sai ya aza bisa ciki, hannu dama akan hagu, maimakon ya aza bisa ƙirji sai ya aza bisa ciki. Bayan mun gama sallah sai ne mai magana, ina son in ja hankali na, na san hadisin da ya ce a aza bisa ciki, hadisin Ali bin Abi Talib bai inganta ba, ina son mu tattauna. Sai na ce, don me ka aza hannunka bisa ciki? Na aza kawai ka mai hadisin. Sai ce haka masu kuɗi ka yi. Kawai shi baki hujja ta ce shi gani kai haka yake gare masu kuɗi suna yi. To ko da yaushe wasu suna ganin cewa abin da masu kuɗi ka yi shi ne hujja. Har cikin yanzu kwanakin da aka yi, wanda yana da ba kwanakin nan ba, 'yan shekaru, amma dai yana nan, ko shekaran jiya ya kira ni, to lahiya lau yana da zaune. Sai nuna mai cewa to ba masu kuɗi da hujja ba, abin da hujja abin da Annabi ya zo da shi. Don haka wasu suna ganin cewa wannan akwai wannan class barrier, inda kana da kuɗi to ya za ku yi kuɗi. Ko yanzu akwai masu ganin cewa waɗanda suke biyar su, waɗanda ke mafi yawa wajen karatunsu za ka ga kaza ne, talakawa ne, kaza ne, ba tunanin ƙwarai ba ne. Wannan tunanin kahirai ne, tunanin mutanen Annabi Nuhu ne. Suka ce, anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun? Qala wa ma ilmi bima kanu ya'malun. Annabi Nuhu ya ce, to ni mi asani na, me masaniya ta ga abin da suke aikatawa? Wata ni abin da yadda man gare su shine imanin su, su yi imani, amma abin da aikin su ba shine damuwa ta ba, cewa wannan aikin yanka aka fa yake, ko wannan aikin wanki da guga yake, ko wannan aikin share yake, ko wannan aikin gadi yake, ko yake, wannan ba shi ba ne, ba shi abin da ya daman ba. Wa ma ilmi bima kanu ya'malun, mi ad masaniyata, mi ad damuwata da abin da suke aikatawa. Abin da ya daman shine su yi imani. In hisabuhum illa ala rabbi law tash'urun, hisabin su ga Ubangiji na yake, da kuna fahimta. Hisabin su ga Ubangiji na yake. Wa ma ana bi taridil mu'minin, ni ba zan yi jifa da mu'minai ba. Haka Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasbir nafsaka ma alladhina
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Allah ce, wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, kai haƙuri da ranka tare da wayannan da ke ambaton ubangijin su safi da yamma, yuriduna wajhahu, su yadda Allah ɗaya suke so, su fuska Allah suke so, Allah suke nufi da aikin su. Yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum, kada ka tsallake idan ka daga gare su, turidu zinatal hayatid dunya, kana son kawar rayuwar duniya. Don haka kai ya kasance cewa masu kuɗi su suka fi burge ka bisa ga masu imani. Gwargwadon girman mutane wajen ka, gwargwadon imanin su, haka ya kamata. Alama ce ta muminai, abu ne, halaye ne na manzanni. Gwargwadon imanin mutum gwargwadon girma ne ga mutane. Kuma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka suke. Lokacin da Abdurrahman bin Auf ya haɗu da Umayya bin Khalaf a yaƙin Badar, Umayya bin Khalaf shi yayi ba Bilal wahala. Bilal da ya taso a Makka, Bilal bawa ne, Bilal baki ne, Bilal wanda ake azabtarsuwa ne, Umayya bin Khalaf shi ke azabtar da shi. Amma Umayya bin Khalaf ɗin nan babba ne cikin Makka, cikin Qurayshawa, mai kuɗi ne, cikin manya ne, abokin Abdurrahman bin Auf ne. Abdurrahman bin Auf babba ne, Abdurrahman bin aboki ne. Da aka zo yaƙin Badar suka haɗu, sai Abdurrahman bin Auf ya so ya mai alfarma cewa bari ya kama shi a matsayin fursunan yaƙi, maimakon a kace shi sai a kama shi a fursunan yaƙi sai ya biya. Bilal yana gani ne ya ce, Umayya bin Khalaf, la najauta in naja, la najautu in naja. Ya ce, Umayya bin Khalaf ne, wallahi in ka tsira yau sai dai in ban tsira ba, ko ni ko kai wani na mutuwa. Abdurrahman bin Auf yayi yayi da shi ya ki yarda, ya kwanta. Abdurrahman bin Auf ya kada shi, ya ce kwanta, ya kwanta, sai ya haye shi.
Ya ce sai dai in ni za ku kashewa. Bilal ya kira mutane ya ce, ya ku jama'a, ga wanda ya ban wahala na a Makka, Umayya bin Khalaf. Suka zo, ba su dibi cewa babba ba ne, ba su dibi cewa abokin babba ba ne. Sai Abdurrahman bin Auf ya zauna ƙasa ne, sai suka dinga soka takobi ta ƙasa, ta ƙasa. Yanzu babu inda za a buga takobi, amma tunda ya haye shi sama ta ƙasa inda ya ɗan bakkusuwa, sai suka dinga soka takobi sai da ya mutu, suka ja shi suka tafi. Watan babu abin da a cikinsu sai imani, sai wanda an mumini shi an namu a wannan wurin, Bilal an namu, saboda yanzu maganar imani ce, jihadi aka fito. Abdurrahman bin Auf babba ne cikin asharatul mubashshirun bil janna ne, amma ya so ya yi ma Umayya bin Khalaf wata ƴar kara da wata girma saboda abin da a tsakanin su, su kuma sahabbai ba su yadda ba. Saboda me? Saboda abin da a tsakanin su shine imani. Duk lokacin da ka ji cewa wane ya fi gaskiya don ya fi kuɗi ana rigima, wane ya fi zama daidai don shi ya fi kaza, to ka ɓace, ba daidai ba ne. Gaskiya kawai gaskiya ce, ka zan kana da wannan. Kuma Turawa ma suna da wannan yanzu da ba musulmi ba ne. Don mutum yana da kuɗi bai sa a bashi rashin gaskiya. Talauci ne ke haɗuwa da kwaɗayi da rashin wayewa da wani nau'i na irin mutanen Annabi Nuhu, irin Ƙurayshawan Makka haka kaɗan, sai a ga cewa mai kuɗi kawai shi adda gaskiya. Kawai da abu ya haɗa ku faɗa, da mai kuɗi shi adda gaskiya. Wani ɗan kabu-kabu ya ce mai idan ɗan kabu-kabu ya bugi mai mota, in an zo da zuwa kawai ɗan kabu-kabu aka ba rashin gaskiya, shi kuma mai mota sai a ce Alhaji da Allah ya haƙuri. Kawai tun da kai ka jan mashin, kai ka acaɓa, kawai kai baka da gaskiya. Kai kuma Alhaji tun da kai ada babban mota, Allah ya baka haƙuri, kai ka yi haƙuri. To kakka zama ko da yaushe da kike dibin mutane gwargwadon kuɗinka, gwargwadon gaskiyarka kawai, duk abin da aka yi. Kuma mutane da yawa suna haka nan. Wata ran a zo sulhun kuɗi, in mijin adda kuɗi, gidan su matar babu kuɗi, shikenan sai a yi azama babanta faɗa, sai a yi ta faɗa, a ce ai ita an bata da gaskiya ko kaza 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 kaza. In ita a hajiya, shi an mijin hajiya, shi ka ba su, sai a ce hajiya adda gaskiya. Da yawa ana haka nan wajen sulhun aure. In wajen sulhu ne tsakanin makwabci da makwabci, in wajen wani abu ne da ya haɗa, da kyar mai kuɗi ya kai ƙararka ga wani, wani ya ce a tsaya a bincika, ce wallahi Alhaji haka nan jama'a suke, idan ka faɗi ga haka suke, ko ba gaskiya ba ne. Zai yi Alhaji shi da bai da gaskiya. Kuma in alhajin in smart ne, yana da hankali, yana ganewa, ya san kawai ƙarya kake yi. Akwai wani Alhaji da aka yi haka nan, ya je wasu suka je suka kai, ya kai ƙarar wani, sai kawai suka hau wancan da faɗa, suka yi ta faɗin laifi ne. Sai shi da kai ne ya samu wancan ya ce kaga su wani da wani da na ce sun ce kai an baka da gaskiya, amma na san ba daidai ba ne, zo mu fahimci kanmu, mu sulhunta kanmu. Saboda in kana da wayo, ka san don kana da kuɗi ne kawai, to inda kai attalan kan kai za a ce ma haka nan, kuma kai za a ce wa wallahi kai an baka da gaskiya. Don haka mu cire kwaɗayi, mu cire tsoron mutane in ba tsoron Allah ba. Abinda Allah ya nufa ka samu shi za ka samu, ta hanyar Alhaji wani ne ko Alhaji wani ne ko ta hanyar ba Alhaji kowa ba ne. Don haka wanda abbe da gaskiya shi abbe da gaskiya. Gwargwadon imanin mutum, gwargwadon kusancinka da shi, gwargwadon goyon bayanka da shi, ba gwargwadon girma ne ko kuɗi ne ba. Annabi Nuhu ya ce musu, wa ma ana bi taridil mu'minin, ni kan ban jifa da mu'minai da inda nake, in ana illa nadhirun mubin, ni ban kasance ba sai mai gargaɗi bayyananne, bayyane nake gargaɗi inda kuke ji suke ji. Ko makaranta ba a raba a ce ga ta masu kuɗi ga waɗanda ba su da kuɗi. Makarantar Annabi sahabbai ne gaba ɗaya suke tahowa. Nadhirun mubin, mai gargaɗi ne bayyananne, da kunne ake ji, kowa yana da kunne ya saurara. Wannan ba shi ke ba da dama ba kuma wani ya yi ƙazanta, ya yi dauɗa, ya ce kuma sai ya shiga inda manyan mutane ke shiga. Dauɗan nan ba musulunci ba ce, dama talauci daban, dauɗa daban. Dauɗa harkar aljannu ce, dauɗa harkar bokaye ce. Musulunci talauci bai soki talauci ba, amma ya soki dauɗa. Don shi Annabi sassan ya ce, hubbiba ilayya min duniyakum at-tibu wan nisa'u wa ju'ilat qurratu aini fi salah. An so zo min ga duniyar ku turare da mata. Wata Annabi na son turare. Kaga turare ba harkar kazanta ba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi sa tufafi masu tsada ba, bai yi sa tufafi manya ba. Duk da Shehu Abdullahi, Allah ya mai rahama, cikin littafi ne da muka yi ta haƙiƙi a Sabilus Sunna, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa tufafi masu laushi kuma ya sa masu kaushi, dukkanin su. Wata Annabi ya sa tufafin da masu kuɗi ke sawa, kuma ya sa tufafin da talaka ke sawa. Wannan ba akan babin nan na masu kuɗi nisa ba yau ko na talaka nisa, a'a, akan babin shi Annabi duk abin da ya samu sawa yake yi na tufafi, bai tsayawa zaɓe. Don haka wata ya sa tufafin da masu kuɗi ke sawa, wata ya sa wanda talakawa ke sawa, wata ya ci abincin da masu kuɗi ke ci, wata ya ci wanda talakawa ke ci. Kowanne ba ya biɗe shi ba ne don yana na masu kuɗi ko na talaka, don shi ya samu rannan. Ko duk abin da ya samu shi yake ci, babu fifikon wannan akan wannan. Ala kulli halin, mumini kamata yi ya kasance cewa Yana da tsafta. Rashin tsafta ba hujja ba ne. At-tuhuru shatrul iman. Tsafta ko tsarki rabin imani ne ko wani yanki ne na imani, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce. At-tuhuru shatrul iman. Saboda haka kamata ya kore shi kana tsaf tsaf tsaf, amma kun ba dole sai ka sa tufafi masu tsada ba. Amma dai kak ayo kusa da ka a ji wari. Innal mala'ikata la tata'azza mimma yata'azza minhu banu adam. Duk abin da in dan adam ya ji bai jin daɗi, to ya mala'iku ma in sun ji ba su jin daɗi. Gara ka zo ga waje a ce kai turarenka bai da ƙanshi, da a ce jikinka ka wari. Gara a jingina rashin ƙanshin ga turarenka da a jingina warin ga jikinka, domin kai haka duk wanda ya ji wannan warin, ko a masallaci ne, ko a makaranta ne, ko a wurin karatu ne, ko a kasuwa ne, sai ka samu zunubi. Tunda Annabi ya hana wanda ya ci albasa da tafarnuwa su kusanto masallaci domin ɗaya ka a ji wannan warin. Abin nuhi shine talauci ba aibi ba ne, talauci ba aibi ba ne, amma kuma ƙazanta ita ko mai kuɗi ya yi kusa da ka ji warin jiki ne, shi ma abin da ya ba daidai ba ne. Ita ƙazanta aibi ce, ita ƙazanta abin suka ce. Ya ce in ana illa nadhirun mubin, ni ban kasance ba sai mai gargaɗi bayyananne. Sai suka ce mai me?
قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين. قال رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون. ثم أغرقنا بعد الباقين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Wannan ansa ta Annabi Nuhu bata burge su ba, don haka qalu wa qalu la in lam tantahi ya Nuhu, suka ce ya kai Nuhu, in baka bayi muna wa'azi ba, latakunanna minal marjumin, za ka kasance cikin waɗanda za mu jefe. Jifar ka za mu yi in baka bar wa'azi ba, sai mun jefe ka ba ka bar garin nan. Sai ya ce mai, sai ya ce qala rabbi inna qaumi kazzabun. Sai ya ce ya Ubangiji, mutane na sun ƙaryata ni. Faftah baini wa bainahum fathan, kai hukunci tsakanina da su hukunci. Wa najjini wa man ma'iya minal mu'minin, ka tserar da ni da ni da waɗanda suka yi imani tare da ni mu samu tsira. Wannan fa bayan yayi shekara 1000 ba shekara 50 ne musu wa'azi. Kuma sai da Allah ya ce lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Ya kai Nuhu, babu wanda zai imani cikin mutanenka sai wanda ya riga yayi imani. Sai da Allah ya gaya mai haka. Don shi ake so mai da'awa yayi haƙuri. In ka yi yau ba a yadda ba, ka yi gobe, ka yi jibi, ka yi gata, kaɗan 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 har a yadda. Haka Turawa suke yi wajen sama mutane mugun abu, kaɗan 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 kaɗan, tun ana kyama har ya kasance kowa ma ya karɓa. Slow but sure, but sure, bati lakin akid, haka suke ce mai, bati kaɗan kaɗan, lakin akid, amma tabbas ya fi shiga sai ya daɗe ya tafi. Haka Annabi Nuhu ya yi shekara 1000 ba shekara 50 yana wa mutane ne wa'azi.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما. Mu hakika mu aika Annabi Nuhu zuwa ga mutane ne, ya zamna cikin su shekara 1000 ba shekara 50 na wa'azi. Na wa'azi ɗaya ne yana ta yi shekara 1000. Don shi ba a sauri, ba a gaggawa, ba a cewa ba a jiya ba. A kun ga surar nan da irin haka ta fara na abin da ke nuna cewa ka yi haƙuri, la'allaka bakhi'un nafsaka Allah ya kunu mu'minin, Allah ya kunu mu'minun. Ko da za ka kashe kanka in ba su imani ba, ba a hasala, ba a saurin fushi, lallaɓawa ake a tafi, shari'a ga Allah take. Don haka sai ya ce Allah ka yi hukunci tsakanina da mutane na hukunci, kuma ka tserar da ni da waɗanda suka yi imani na muminai. Sai Allah ya ce fa anjaynahu wa man ma'ahu fil fulkil mashhun.
Sai muka tserar da shi da waɗanda a tare da shi, wanda suka imani tare da shi, muka sa su cikin jirgin ruwa wanda ya ɗauko kaya masu nauyi, saboda ya ɗauki min kullin zawjaini ithnaini, kowane irin nau'i ya ɗauki abubuwa guda biyu, kowane irin nau'in dabbobi da nau'in tsiro da nau'in abin da kake tunane ya ɗauka. Don haka kaya masu nauyi wannan jirgin ya ɗauka. Annabi Nuhu alaihi salam yana ciki da shi da wanda suka yi imani da shi. Thumma aghraqna ba'dul baqin, sannan muka nutsar da sauran da suka yi saura, waɗanda suka yi saura waɗanda ba cikin jirgin ba, sai muka nutsar da su. Sai Allah ya ce mutanen Makka, inna fi dhalika la'aya, a cikin wannan akwai aya. Ba buwaya kuka yi ba, yadda muka wa mutane annabi Nuhu, yadda muka wa mutane annabi Nuhu, yadda muka yi wa mutane Annabi Musa, kuma za mu iya yi muku haka nan. Haka akwai aya cikin ku yi abin lura. Mai hankali shine wanda ke wa'astuwa da wani ne, wanda baya bari sai wa'azi ya kawo gare shi. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, amma mafi yawan su ba su kasance masu imani ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, kuma hakika Ubangijinka shine al-azizu mabuwayi, ar-rahim mai rahama. Da wannan siffofin biyu Allah ke rufe dukkanin kissoshin da yayi babu na kowane annabi, domin ka san ba buwaya ta yi waɗancan suka yi kahirci ba, rahama ta ce da tausayi ne da jinƙai ne yake mutum ya yi sabo ko yau ya yi zunubi a ɓoye, ya koma yi a ɓoye, ya koma yi a ɓoye, Allah ya rufa mai asiri, kuma in ya tuba Allah ya karɓi tuba ne, domin Allah yana son mutane su tuba su dawo gare shi. Allah ka ƙara rufa muna asiri, ka ƙara karɓar tuban mu, ka ƙara ɗaukakar darajojin mu. Sai mu je ga annabi na gaba, annabi Hudu.
كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون. وإذا بطشتم بطشتم جبارين فاتقوا الله وأطيعون. واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون. أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون. إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Allah ya ba mu labarin annabi na gaba, shine annabi Hudu. Mutanen shi su ne Adawa. Allah ce kazzabat adunil mursalin, Adawa sun ƙaryata manzanni, su ma manzo ɗaya suka ƙaryata, shi aka aika musu. Haka idan muka ce na can kazzabat qaumu nuhin mursalin, haka nan ma kazzabat adunil mursalin. Duk ka ƙaryata manzo ɗaya, hukuncin ka kamar wanda ya ƙaryata dukkanin manzanni ne. Iz qala lahum akhuhum hudun ala tattaqun, lokacin da dan uwansu annabi Hudu ya ce musu yanzu ba za ku yi takawa ba, daidai yadda dai annabi Nuhu ya gaya ma mutane ne. Don shi Allah yake kawo su tare don saƙon su yayi kama da juna. Bambanci kawai su mutane annabi Nuhu su laihinsu shine shirka, su suka fara, su aka aiko. Su kuma sauran mutane bancin su suna da wani laifi tare da shirka. Don haka bayan Allah ya yi musu wa'azin tauhidi, annabin su ya yi musu wa'azin tauhidi, sai a biyo da mugun aikin da suke aikatawa kuma sai a faɗe shi. Yace inni lakum rasulun amin, lalle ni manzo nake gare ku kuma amintacce. Watan yadda dai annabi Nuhu ya faɗi. Gobe in mun zo magana annabi na gaba, Annabi Salihu, za mu yi magana muhimmancin amana, domin shi ma haka zai gaya ma mutanen shi. Kowane annabi sai ya ce amintacce ne. Allah baya aiko annabi sai in annabin amintacce ne. Don haka babu wanda ya cincinta a bashi wani mas'uliya yau, a bashi wani mukami, a bashi kula da wasu mutane, ko da monitan aji ne, har zuwa ga shugaban kasa, sai mai amana. Don shi ma annabi in Allah ya tashi zaɓuwa, mai amana yake zaɓuwa. Ji, inni lakum rasulun amin, in ji annabi Nuhu. Annabi Hudu nan ma inni lakum rasulun amin, ni manzo niki gare ku amintacce. Fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah, ku ji saunan Allah, ku yi abin da Allah ya umarce ku, ku nisanta daga abin da Allah ya hane ku.
Kuma ni ma ku yi min da'a. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, ba ni tambaye kula don wannan aikin. In ajriya illa ala rabbil alamin, lada ta bata kasance ba sai ga ubangijin talikai. Yadda dai Annabi Nuhu ya faɗi, shi ma ka yi maimaita, saboda saƙon su yayi kama da juna, don shi Allah ke kawo su cikin Qur'ani waje ɗaya. Sai ce musu: atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathun? Shi yanzu kuna gini ga kowane tudu, duk wani wuri mai tudu da kuka samu sai ku gina ayatan, wani babban alama, ta'bathun, da kuke wasa. Su mutanen Annabi Hudu haka suke, duk gidajen wasanni ne garin su kawai. Kawai nan kaji ana ihu, nan ana ihu, nan ana ihu, nan gidan dambe, gidan kokuwa, gidan wasanni ne daban-daban kawai suke ginawa. Sun shagaltu kawai, babu magana zuwa lahira, kawai duniya ce kawai, a duniya bisa tsinke kawai, ai ta wasa, ai ta wasa. Shine atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathun, kuna gina ga kowane wurin tudu aka diba kun gina wajajen wasa. Wa tattakhiduna masani'a, kuna riƙa gidajen swimming pool, gidajen iyo, ko ina an gani gidajen iyo kuke yi. La'allakum takhludun, kuna tsammanin wa'annan za su tabbatar da ku a duniya. Kawai ka ji zafi kawai ka shiga kai iyo, ka fito ka je gidan wasanni ayi wasanni, kawai duniya kuka sani. Kuna tsammanin wannan shi zai tabbatar da ku. Wa idza baqashtum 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 jabbarin, idan kuka damƙi mutane ku damƙe su da ƙarfi. Suna da ƙarfi, Adawa ƙarfi gare su da in suka riƙe mutum sai ya san sun riƙe su. Albaqa shine riƙo. Falamma arada an yabtisha billadhi huwa
فلما أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس؟ إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين.
Falamma arada an yabtisha billadhi huwa aduwwun lahuma, kisa falamma an arada an yabtisha billadhi huwa aduwwun lahuma, lokacin da Annabi Musa ya so ya riki Bakibde, labarin da muka yi a baya na Annabi Musa, yabtisha ya damka, wata ba damka ta hannu ba, kaga suna fada, ya so ya damkai ya hana shi fada da dan Banu Isra'il, har ya sanadiyar rasuwar wancan Bakibde. Wata ran ba damka ta hannu ba kawai, wani yana cewa in hukuma ta damke ka, ko ba a faɗi haka nan? Don shi ma Allah yana damka, irin damkar da ya kai Allah ce inna batasha rabbika lashadid, damkar Ubangijinka mai tsanani ce. Ba yana nufin kama ka zai yi da hannu ba, a'a, kawai in kai ma ka san an ce Allah ya damke ka, ka san ka shiga matsala ko? Eh, ta hanya daban-daban Allah yake damkan mutane. Don haka damka, baɗa shine damka. So su Adawa ƙarfi gare su, shine Allah ce wa iza batashtum batashtum jabbarin, idan kuka damƙi mutum ku damƙe shi da ƙarfi, daga wasa sai wanka cikin ruwan marmaro, sai ku damƙi mutane ku yi ta hauka, kuna tsammanin cewa ba za a tashi kiyama ba. Fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah, ku yi mini da'a. Wattaqul ladhi amaddakum bima ta'lamun, ku ji tsoron wanda ya taimake ku, wanda ya baku abubuwan nan da kuka sani. In ma kuna musun waɗanne irin abubuwa ne, amaddakum bi an'amin wa banin, badal daga bima ta'lamun, watan ya taimake ku da dabbobi ga su na ni'ima, wayanda ku hau wasu ku yanke wasu, wa banina, da kuma ƴaƴa. Allah ya yi muku wannan taimakon fa ku tuna. Wa jannatin, Allah ya taimake ku da fadammu da gonaki, wa uyun, da mare-mari, mabubbugar ruwa, ga inan ko ina Allah ya baku, wato garuruwan cikin ni'ima suke, komai cikin jin daɗi suke Adawa. Sai annabi Hud ya ce musu inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, ina ji muku tsoron azabar yini mai girma. Allah fa nake jin tsoron ya kama ku ga akan wannan ni'imomin da aka yi muku, an ce ku bauta mai shi kadai, amma kun kiya. Mi suka ce mai?
قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين. فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Qalu sawa'un alaina, suka ce mu duk ɗaya ne gare mu, ya kai Annabi Hudu, awa'azta, kayi wa'azi, am lam takun minal wa'izin, ko kuma ba kasance cikin masu wa'azi ba. Da ka faɗi da kakka faɗi duk ɗaya ne. Allah ya ce innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum.
كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Kakka taɓa yadda ka zama wa'azi da ayi da ka ayi duk ɗaya ne gare ka, ko ilimi gare ka, kana ka dinga sauraron wa'azi domin ka wa'aztu, ba domin ka nuna kafi wani iyawa, kafi wani sani ba. Wata ran ina wani masallaci, akwai wani mutum da Allah ya sa wa'azi ne yana shiga ta, in yayi wa'azi, amma ba mallami ba ne, ba wani ɗalibi ba ne mai ƙarfi, mutum ne wanda yana ta kuskure, da ka san misalin ya shiga ƙa'idodi na ilimi, ba mallami ba ne. Wata ran ina kusa ga wani ɗalibin ilimi, sai mutumin ya jawo aya, sai ko hadisi ya jawo, sai kuskure nahawu, sai kyalkyace da ya taɓa, ni ce, "Ka ji taɓargaza?" Ni ce, "Ni wallahi wannan abin shiga ta yake, kai ka gani ne taɓargaza." Abin da yake faɗi saƙon yana isa ta, kuma ina jin daɗi a ce yau ga wani yana yin wa'azi ina saurare. Sai shi ma ya fahimta, da yake shi ma ɗalibin ilimi ne, shi ya fi wannan da yake wa'azi, ya fi shi ilimi, ya fi shi fahimta, ya fi shi larabci sosai, yana da larabci da sauransu. Ala kulli halin, kai kakka yadda cikin wa'anda 'yan mutum na wa'azi kuskure ne, kaka ga ka kama ko ya iya ko bai iya ba. Ba cewa yake Allah ya ce ba, sai ka saurara, ka dinga saurari. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sauraron Qur'ani ga wani ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam iyaka kenan, wanda shi aka sauka sama Qur'ani, shi aka faɗi suna ne cikin Qur'ani, shi ake magana da shi cikin Qur'ani, ta ce ma qul cikin Qur'ani, sai aka ce ma yastaftunaka qulillahu yuftikum, shi aka ce ma wa yas'alunaka, ka ce musu kaza. Amma kuma duk da haka nan sai ya je ya saurari Qur'ani, kuma har yayi kuka yana jin daɗi, yana kuka yana sauraron Qur'ani daga wani. Don haka kazancewa da ayi wa'azi da ka ayi duk ɗai ne, kuka dinga sukan masu wa'azi, to wannan alama ce ta irin mutanen Annabi Hudu, irin alama ce ta Adawa, sannan irin alama ce ta munafukai cikin wannan al'umma, kamar yadda Allah ya gaya mana, alladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna. Kakka kasance haka nan, ka kasance wanda ya an ce maka Allah ya ce ka tsaya ka saurara. Ya an ce maka Imamu Malik da girma ne da ɗaukaka tai, Imamu Malik yana ganin ba a sallan nafila bayan la'asar, ba a yi. Don haka ya shigo masallacin Madina ya zauna, sai wani yaro ya ce mai, "Tashi kai sallah." Sai ya tashi ya kabbata sallah. Aka ce mai, "Ya aka yi haka?" Ya ce, "Ina jin tsoron in kasance cikin wanda Allah ke cewa wa idza qila lahum irka'u la yarka'una. Ya an ce ku tashi ku yi ruku'i ba su yi. Allah, haka Allah ya ce, wasu an ce ku tashi ku yi sallah ba su yi." Imam Malik ya ce yana jin tsoron in zama cikin su, don haka da ya ce min tashi kai sallah, yaro ne ƙarami, sai ni tashi bica. Ka san yin sallah shin in wani ne zai ce mas'alar, ka san asali ne da take? Ka san saɓanin da akwai hadisin asali da Bukhari? Wallahi da yawa suna nan, da yawa. Cikin mafi mamaki abin da na gani, na ga wani ɗalibi ilmi mai ilmi sosai, za a je sallar la'asar, ni ce baka zuwa sallar la'asar? Sai ce ai kauli mafi inganci sallar jama'a ba wajibi ba ce. Da haka shi so yake tsaya ya gaya min sabanin malamai, yana ce ana hayya alal sala. Ya ce a to masha Allah, na gode, bari in je yi sallah ya dawo. Kakka rudar da ni. To kakka kasance wanda ilmi haka yake, iyaka ka yi musu, iyaka ilmi gare ka, ka ce wani bai iya ba, wani bai sani ba, wani kaza. Shine qalu sawa'un alaina awa'azta am lam takun minal wa'izin. Duk ɗaya ne gare mu, ko kayi wa'azi ko baka yi ba, wa'azi baya shiga mu. A'a, suka ce in hadha illa khuluqul awwalin. Wannan kawai ɗabi'a ce ta mutanen farko, ba kai ka fara zuwa ba. Annabi Nuhu ma ya fara zuwa, shi ma haka yake wa'azi, ya ce ma mutane kaza kaza, ga kuma babu wanda ya tafi, babu wanda ya tafi bale a ce an ga ya dawo. Don haka duk abin da kake faɗi ba gaskiya ba ne. Kuma haka rayuwa ta gada. Wasu mu su rayu, wasu mu su mutu, duk yana ɗaukar in hadha illa khuluqul awwalin. Wato wannan halaye ne irin na mutanen farko, a mutu a tashi, a mutu a tashi, a mutu a haihi wasu, a mutu a haihi wasu, haka kawai ake yi. Wa ma nahnu bi mu'azzabin, mu ba wanda zai azabtar da mu, mu ba za a azabtar da mu ba. Kaga girman kansu da ganin sun kai yayi. Wa ma nahnu bi mu'azzabin, ko mu ba za a azabtar da mu ba. Allah ce fakazzabuhu, sai suka ƙaryata shi, fa ahlaknahum, mu kuma muka halakar da su.
Inna fi dhalika la'aya. Haƙiƙa ya ku mutanen Makka, cikin wannan akwai aya. Ga mun ba ku labarin Annabi Musa, mun ba ku labarin Annabi Ibrahim, mun ba ku labarin Annabi Nuhu, yanzu ga labarin Annabi Hudu. Inna fi dhalika la'aya. Lalle cikin wannan saƙon akwai aya. Wa ma kana aktharuhum mu'minin. Amma duk da haka nan mafi yawan su mutanen Makka ba za su yi imani ba, ba su kasance masu imani ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Allah ya rufe mana da abin da yake rufe kowace kissa ta kowace annabi, abin da ya fara wannan surar da ita, cewa lalle ka sani Ubangijinka al-azizu mabuwayi ne. Wannan maganganun da suka faɗi aka ƙyale su ba buwaya ce suka yi ba, shi ka buwaya, amma ar-rahimu mai rahama ne, mai tausayi ne, mai jinƙai ne. Don shi yake ƙyale mutane suna ta sabo har lokacin da ya tashi kama su sai ya musu kamu lokaci ɗaya. Muna roƙon Allah ya gafarta mana zunubanmu, ya ba mu ikon tuba kafin ya kama mu. Allah mu ga rahamarka, Allah ka yi muna rahama, ka lulluɓe mu da ita a duniya da lahira. Nan za mu dakata, abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Gobe za mu tashi Samudawa, su ma masu ƙarfi, mu je da suke gidaje da kuma yadda suke da kuma a irin yadda annabin su ya yi musu. Kuma lokacin za mu ji muhimmancin amana, don shi ma kamar yadda Annabi Nuhu ya faɗi mai amana ne, yadda Annabi Hudu ya faɗi, Annabi Salihu shi ma haka zai faɗa musu cewa manzo ne amintacce, haka Annabi Lutu, haka Annabi Shu'aibu. Subhanakallahumma wa bihamdika, za mu ji in akwai tambayoyin da muke ansawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kakka karanta wannan. A wannan dai kakka karanta ta mutum. Karanta duka sauran ga wasu ne.
Alhamdulillah, Allah ya saka malam da alheri. Akwai tambayoyi da yawa, amma za mu ansa gwargwadon yadda lokaci ya ba mu dama. Daga cikin tambayoyin da aka bari jiya ba an samu, akwai tambayar mai cewa, malam, na samu raka'a biyu a sallar magariba tare da liman. To malam, raka'a ɗaya da zan ranka bayyana wa zan yi ko azurcewa zan yi?
An sa mai. An sa mai. An sa mai.
Matsala azumi.
An sa.
Alhamdulillah, wanda ya samu raka'a biyu a sallar magariba tare da liman, raka'a ɗaya ta rage, abin da bai inganta daga abin da zo ga hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam shine zai tashi ya kawo raka'a ɗaya a asirce. Saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ce idan ɗayan ku zai zo sallah cikin natsuwa da kamun kai, abin da ya samu ya sallata, abin da ya riska kuma abin da ya kuce masa ya cika. Don haka cikawa zai yi. Wanda ya samu raka'a biyu kenan zai kawo ɗaya ta ƙarshe wadda ba ta da sura, ba ta da raka'a, ba ta da sura, sannan kuma a asirce. Wallahu ta'ala. Tambaya ta biyu yake cewa malam, mutum ne ya yi rantsuwa sau biyu akan abubuwa mabambanta. To malam, ko ya samu ya fitar da kafara guda ko kuma kowace su sai ya fitar da kafara daban-daban?
Kowace sai ya fitar mata kafara, tunda abubuwa biyu ne mabambanta. Amma in abu ɗaya ne ya yi rantsuwa fiye da ɗaya, zai kafara ɗaya ga wannan abin kafin ya zo mai. Amma in mabambanta ne, kafara biyu zai yi idan yana son ya zo ma wa'annan abubuwan mabambanta. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ce malam, me hukuncin masu sallah saiti, ma'ana layi ɗaya da liman ko kuma a gaban liman?
Ba a sallah gaban liman. Duk malamai sun tafi cewa ba a sallah gaban liman. Liman suna ne Imam, an samo daga amam, watan dole ya kasance gaba yake. Sai dai sun yi saɓani cewa akwai sallah ko babu sallah. Daga masu cewa makaruhi ne kamar Malikiya, sai masu cewa babu sallah kamar Hanabila. Don haka duk lokacin da kai sallah gaban liman, ka gitta sallar ka ga saɓani. Daga kowa, duk malamai sun tafi cewa abin da ka yi ba babu kyawu, ba abin ƙwarai ka yi ba. Sannan akwai sallar ka ko babu, saɓanin malamai ne. Duk wanda wani ya ɗauka sai dai ya ce ya ɗauka, amma akwai saɓani. Wasu malamai na ganin akwai sallar ka, wasu na ganin babu sallar ka. Duk da cewa akwai sallah shine kauli mafi inganci, amma dai ba daidai ba ne sallah gaban liman, dole sai dai kai sallah bayan liman. Kuma ba a sallah daura da liman daidai da daidai in ba mutum biyu suke sallah ba. Su ma inda mazhabar Shafi'iyya, idan mutum biyu na sallah, ɗaya sai ya ja baya kaɗan ga ɗaya, an je nuna cewa ga wanda an liman. Amma dai in mutum biyu ne suna yi dabra da juna kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah da Abdullahi bin Abbas, hadisin Bukhari da Muslim. Wallahu ta'ala alam.
Wanda ce Allah ƙara malam lafiya. Malam, menene hukuncin wanda yake tsutsan yatsarsa alhali yana azumi?
Babu kyawu, saboda yatsarka tana da dauɗa da komai da komai, zaka ji gishiri gishiri yana wuce maka cikin baki. Babu kyawu a likitanci ko baka azumi. Sannan kuma in kana azumi babu kyawu, zaka ka daina, babu kyawu. Ba za a ce ya kare maka azumi ba, saboda babu tabbas ka sha wani abu tare da hannun ko kaza, amma dai babu kyawu, wallahu ta'ala a'lam.
Wanda ce malam, dole ko akwai wani zikiri da ake yi ko a matakin da ya kamata a ɗauka lokacin da aka yaba ma mutum ga wata ibada da yake yi ta sadaka ko makamanciyarta domin kariya daga riya?
Shi mutumin?
Eh.
A ba sai ka yi wani abu ba, in dai don Allah ka yi lokacin da ka yi ibada, in don Allah ka yi ta an ƙare, to don Allah ka yi ta. Ko wani ya yaba ma, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce mai mutum yake yin aikin lahira saboda Allah, sai mutane su yabe shi a nan duniya, wannan yana rage lada tai? Sai Annabi ya ce tilka ajilu bushral mu'min, wannan busharan mumini ce wadda Allah ya aje mai a lahira, ya yi gaggauto mai da wani abu ciki. Don haka wani abu ne cikin lahira aka yabe ka, irin yabon da Allah zai yi ma, irin yabon da mala'iku za su yi ma, sai a gaggauto nan duniya a yabe ka. Wannan baya kare maka ibada, kakka ji komai, kai ka san ba don su kai ba. Don haka ko sun yaba sun ce kaza kaza kaza, ba zai damu komai cikin ayyukanka ba, wallahu ta'ala a'lam.
Ta malam kan maskali fa. Wanda ce malam ne hukuncin malamin da yake rubuta ma ɗalibai ansar jarabawa WAEC ko NECO ga allo?
Shikenan?
Eh, tambayar ta ɗaya ke.
Ha? Me ke son ce? Me zan cewa? Kai ne malamin secondary wala, kai ne malamin secondary, kai kamata ka ba da ansa.
A bari a bincika.
Gaskiya bai kamata ana samun, ala kulli halin da algushu ne baya halatta. Baya halatta. Ni ba secondary school nake karantarwa ba, so ban sani ba. So guda na taɓa karanta su a secondary school lokacin da ni NYSC Abuja. Ne na hana a yi sata ansa, wani na son ya ba wani ansa. Tun sannan gaskiya na daina hana, ni hana wani ya ba wani ansa da ya hito. Wata mace ce ta ce malam mu tun jiya aka kawo muna question paper gidanmu. Da aka sai ce Allah sarki, to su waɗannan yan talaka da ba su da komi a shi da hada ku ba su ansa ashe. Wallahi haka ta ce min, ta ce tun jiya da daddare aka kawo muna question paper gidanmu. Shi kaga shine matsala, corruption ya haɗa ko ina da ko ina. Kawai wannan matsalar rubuta ma musata ansa da rubuta ma yara ansa ga allo da kaza da ansa naira 20 ko 50 na 'yan sanda da suke a hanya ko wasu jami'an tsaro da duk cin hanci da ake ta bai da ko'ina da ko'ina da lecturori na university da wasu kuɗi, wasu mata, wasu kaza, duk ba daidai ba ne. Kuma yana buƙatar mataki babba mai girma. Yanzu misali, ni shuni daɗe ban ba da ansar cewa rubuta ma WAEC ba. Abinda hujja rashin hujja mutane ke kafa hujja da su ita shine cewa don yaran mu su ci, na kudu suna ci namu ba su ci, amma wannan ba hujja ba ne. Kamata ya yi yaranmu a koya musu su iya. Yaranmu a koya musu su iya. Albashi da mallamai gwamnati ke ba mallaman secondary, albashi da primary da secondary, albashin da gwamnati ke bayarwa ya fi wanda private school suke bayarwa. Amma kowa ya fi son ya kai ɗane private school da ya kai ma'aikatar gwamnati, makarantar gwamnati. Saboda me? Saboda kawai babu kulawa. Makarantar gwamnati za ka cewa ka yi latti ko ba ka samun zuwa yau ko wani abu da ya kama da haka. Wani yabban labari ya ce ya haɗu da headmaster a nan ne cikin gari Sokoto, ya ce zai ce wani jera jiran mota, sai ya haɗu da wani, sai ya ji wani ya ce wani, "Ah, headmaster, yau baka je makaranta ba?" Headmaster zai je gona ya yi noma. Sai headmaster ya ce mai, "Ko jiya da ba a yi ruwa ba mutum guda ya zo, bale yau da aka yi ruwa." Makarantar ƙauye ce, an yi ruwan noma, kowa kawai yana ce headmaster ba mai mata shi ba ya gona ta yi. Ala kulli halin, ko cikin birni akwai rashin kula na fitar hankali. Ka zo malamin physics yana da matsala yau bai zo ba, na chemistry bai da lahiya bai, duk baka haka nan private school. Duk dole sai ka zo. To duk daga nan corruption din ya taso. Don haka sai ya kasance sun kai WAEC ba su iya ba, an rubuta musu. Don haka sai su je university, kowace university in ka ce university nan da a wajenmu, a UG1 mutanen da ka faɗuwa babu yadda za ka yi da su. Wani aji 50% ka faɗuwa.
Aji akwai mutum 200, sai a zo mutum 100 suka faɗi, saboda gaba ɗaya an rubuta musu a WAEC ne, a aji aka allo aka rubuta musu. Kaga wannan ba taimakon al'umma ake ba. Ya zama likita haka za a yi, yana likita sai a hankali. Kaga in ya zama injiniya haka za a yi, kaga sai a hankali. Shi ke sa al'umma tana kashe kanta ne da irin waɗannan abubuwan. Haka ba kyau, mu ji tsoron Allah, mu gyara. Abin da yasa ban sauran ansa ba, saboda ba abu ba ne na kawai a ce a gyara bai halatta a wuce. Abu ne wanda al'umma tana buƙatar gyara ta kowane gefe. Gyaran ne yayi yawa. Don haka in mota ka injiminta ya buga, ta yi haci, kaka kira wani ya mata haci, kawai ya mata haci matsala ne kawai, sai an je an sau injin kayan a zo a sau kuma iska ya koma fita. Don haka ta ko ina ne aka samu matsala, a yi ƙoƙari a gyara. Allah ya gyara muna. Wajibi ne na kuga kunan matasa ya kasance kun kawo irin wannan gyaran da kuke tasowa a cikin ma'aikatu, sai ya kasance an samu gyara na ƙwarai. Allah ya kawo muna gyara na ƙwarai. Wallahu a'lam. Shikenan, lokaci yayi ko?
Akwai tambayar amma ya lokaci haka mana ta.
Ok, lokaci yayi ko? Ok, to yayi daidai. Sai mu ce subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.